Ya bata kisa, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana ta kallon ikon Allah, Asad na riƙe da hannunta suka shiga wani ɗaki. Wani yana ta jona wayoyi, yana ganin Asad ya ce, "Barka dai oga," da Larabci. Asad ya ce, "Kana ganin za mu samu irin bindigar guda 200 kafin nan da 6 days?" Wancan matashin ya ce, "Ya za a samu, amma duka ne za a baka, kai wa oga magana don ya sani." Asad ya ce, "Karka damu, ni am not okay, sai na kai musu guns ɗin nan, na san za su ji daɗin amfani da su." Wancan ya ce, "Yes, for sure, ba ta harbi biyu, only one ne ta kashe." Asad ya murmushi, Hanifa dai kanta kasa kamar kurma. Suka ci gaba da tattaunawa, sannan suka ƙara yin ranar wurin, sannan suka nufi garin. Tun daga ranar duk inda za shi suna makale. Hanifa ta ga abubuwa na tashin hankali da jirkita tunani sosai. Bayan kwana 6 yau suka ɗau hanya, mota cike da weapons ta kai su daji, suka hau helicopter suka tashi sama. Suna ta tafiya ta riƙa jin fitsari da amai at the same time, cikin ta ya riƙa motsi sosai. Ta ɗaura hannu saman baki ta rufe bakin, hawaye masu zafi suka zubo mata jin motsi a jikinta, kar dai ciki ne take tambayar kanta. Asad na lura da ita ya ce, "Karki min amai a jiki, kin san yadda zaki ki shanye shi." A tsawace ta ƙara gumtsa baki da haƙora. Suna ta tafiya har suka isa dajin da aka ijiye su suka sauka. Ta sauri ta duke ta yunkurin amai, amma cikin ba komai. Ta sauri ta tashi ta tsugunna ta yi fitsari da yake gab da kubce mata. Tana gama fitsari Asad ya ja ta cikin motar suka nufi dajin da suke. Suna isa ta ga wasu 'yan mata ana ta fasin fasin da su da rana tsaka, tausayin su ya kama ta. Idanuwanta suka cika da hawaye. Asad ya ja ta yi nufi ɗakin shi da ita, mazan duk suka bi ta da kallo, kwas ganin yadda Asad ya makale suke sha'awar su ɗanɗana su ji me yake ji da ya makale mata. Dukkan su sha'awar ta suke, dama dama suke nema. Asad na ta ɗakin ya fito ya koma wurinsu, aka kafa mai kujerar ya ɗane sama, aka miƙo mai shisha ya fara busa yana masa bayanin weapons. Suka ɗauko wani akwati suka buɗe suka ɗauki bindigu suna ta murna sosai. Hanifa na cikin ɗakin kwance tana ta kuka, hannunta kan cikinta da ke motsi can ciki ciki. Ta ce, "Ya Allah, ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, kada in haifi irin shi, irin shi marar imani, marar tsoronka." Ta fashe da wani kuka mai cike da bakin ciki, tana ta kuka ita kaɗai. Ta tashi ta yi taimaman da take sallah da ita kusan kullum, ta ɗaga hannu sama tana kirari tana yabon Allah. Plate ɗin ne ya kara da ɗakin da ƙamshin kifi, cikin ta ya hautsina, ta tafi ta kife plate ɗin ƙasa, ta koma gefe tana ta ƙoƙarin amai, amma shiru, ba abin da ke fitowa. Tana ta kakarin amai ta hango ruwan faro a ɗakin, ta sauri ta ɗago ta buɗe ta daddaka ruwan ciki. Tana gama sha amai ya biyo, ta saki robar ƙasa ta fara kwara amai tana yunƙuri mai ƙarfi. Asad sai da ya take cikin shi da nama da spaghetti da stew sannan ya nufo ɗakin lokacin magariba ta yi. Yana shigowa ya ga ɗakin a harmutse yana ta ƙarni. Tana kwance gefe tana ta mai da numfashi, hannunta dafa da cikinta tana ta hawaye. Ya ce, "Amai a ɗaki na zaki ci uban ke." Zara belt ta fara wanka mata shi ko ta ina. Sai ta ihu tana kuka, ya gaji ya tallar da belt ɗin ta yi lakwas ya fita. Sai ga wata dattijuwa ta zo ta fara gyara ɗakin tana ta kallon rantalan Hanifar. Haka Hanifa ta yi ta shan wuya wurin Asad, ciki kuma yana ta bata tashi wahalar. Bayan wata 3 Nasir dole ya haƙura, bayan ya sha jinyar shi aka tura su aiki wani daji a Ibadan. Bayan sun je suka samu nasarar kama wasu daga cikin manyan kidnappers, amma ba cikin ƙungiyar su Asad ba. Wannan yasa aka bashi mukamin captain, cause dama can da babban mukami ya fito. Shi da Salima soyayyar ta yi low sosai, don har yanzu ya kasa manta Hanifa. A lokacin da Rais ya dawo Najeriya saboda jikin Daddy da sauƙi sosai, aka kai mishi amaryar Yasmin. A can Indonesia ko Daddy na ta samun sauƙi saboda ya riga ya sadakar Hanifa ta tafi, kuma yana da kyau ya cire damuwa saboda sauran yaran shi da matan shi da suke cikin halin tashin hankali. Jikin nashi da sauƙi sosai don har an bashi sanda. Lokacin da je gidan su Muhsin san ban gane shi ba, yayi baki ya tara suma a jiki ciki da waje. Ina na fafat din Momi na ji tana magana da Daddy. "Daddy, Muhsin yanzu haka za mu zuba Muhsin ido baya komai, daga azumi sallah sai kuka, ba zuwa aiki, ba bacci, ba cin abinci. Ni fa abin yana ban tsoro, tunda Hanifa ta rasu shikenan shi ya daina rayuwa. Ya kamata mu san abin da za mu yi akai. Ni dai na gaji da ganin shi haka." Daddy ya sauke numfashi ya ce, "Muhsin kaɗai ne damuwata saboda damuwar shi. To ya za mu yi? Addu'ar dai da muke za mu ci gaba da yi masa." Momi ta ce, "A aure za a yi masa, ai ba za mu zuba ido rayuwar shi ta lalace ba. Ga yarinyar nan friend ɗin shi tana kula da shi sosai, me zai hana ku nemo masa auren ta a bashi ita? Ina ga in yayi aure dole zai haƙura, kuma ita ɗin ta san shi sosai, za ta san yadda za ta kula da abinta." Daddy ya ce, "Kuma kin kawo shawara, to Allah ya sa haka ya fi zama alheri. Zan je na samu Alhaji mu yi maganar mu sa rana mu je gidan nasu."
Momi ta ce, "Ya fi wallahi." Muhsin na sashen shi yana ta latsa kanta, wayar shi ta ɗauki ringing, ya ɗauka ya kara a kunne. Hafiza ita ma ta rame, murya very low ta ce, "Salmat, ka ci abincin safe kuwa? Dan Allah ka ci abinci, ka san baka da lafiya." Ya lumshe ido. Yana jin tausayinta, kullum tana kan kira, duk ta bi ta damu sosai akan shi. Ce, "Na ci, ina fatan ke ma kin ci." Ta ce, "Zan ci yanzu tun da ka ci, nakan kagara haƙuri, insha Allah za a samu happiness nan kusa." Ya murmushi mai ciwo ya ce, "Thanks." Kusan kullum sai ta faɗa hakan don ya kwantar mata da hankalin shi. A hankali ta ce, "Ina tare da kai." Ta kashe kiran. Ya je wayar ya cije lips, zuciyar shi na harba, brain ɗin shi na ta hango masa Happiness a wurin maza suna lalata da ita. Ya san ma ya faru. Hawaye suka zubo mai, ya ce, "Happiness, please come back to me, ina son ki koya kike." Ya ci gaba da hawaye. Nazar na office, wayar shi na ta ringing, bai ɗauka ba, yana ta tunani. Abokin shi ya shigo, har ya zauna bai sani ba, ya ɗauki wayar shi da ke kan tebul, ya ga an saka tawa. Ya taɓa baki ya aje, ya kira shi, "Captain." Nazar bai ji ba, ya ƙara cewa, "Captain." Nazar ya ɗago fuska ya kalle shi, idanuwan shi jawur. Abokin shi Ahmad ya ce, "Wai sai yaushe zaka daina wulaƙanta Salima? Kullum tana biye da kai kana wulaƙanta ta. Akwai fa Hassan ta suka yi haƙuri dan sun ga tana son ka. Kai wallahi ko ni ina son ta tun kafin ta faɗa maka tana son ka. Nayi nauyin baki ne. Idan ba ka son ta sai ka faɗa mata ka daina yin ta yanzu, ba ka riƙa wulaƙanta ta bare." Ɓace yake magana. Tunda ya fara Nazar ke kallon shi ya ce, "Allah ko? To ga ka ga Salima, na bar maka ita." Ahmad ya harare shi ya ce, "Ka fara cire mata son ka." Sannan ya tashi ya fita ofis din. Nazar ya bi bayan shi da kallo, sannan ya ɗauki waya ya kira Salima. Ringing biyu ta ɗauka ta shiru. Nazar ya lamshe ido ya ce, "I'm sorry, bana kusa da wayar ta, waya kike?" Hawaye suka zubar mata hukunci, ta ce, "Ka daina please, ka daina rejecting ɗina, it is hot. Ko ka daina suna ne?" Nazir ya yi murmushi ya ce, "Ya za a yi na iya hakan? I'm sorry, kuma zan gwada miki ban daina son ki ba. Don ku zan turo parent na gidanku a sa mana rana. Kin ga nan wani lokaci sai ki aure Nazir ɗinki." Farin ciki ya mamaye ta, tace, "Thank you, na ji daɗi, I love you." Na waye murmushi ya ce, "Okay, bye, zan zo an jima." Ya kashe kiran sannan ya ci gaba da tunani. Bayan 2 days da Muhsin suka je neman masa auren Hafiza, aka bashi nan da 2 years, kwasu duk sun san problem na shi. Ranar Hafiza ta yi ta murna, ruwa ne kawai bata zuba ƙasa ta sha ba. Har Daddy Muhsin suka koma, ya faɗa Momi, ya ce ta faɗa Muhsin shi ba zai iya ba. Momi ta je ɗakin shi ta same shi yana kwance, ta zauna kusa da shi tana kare masa kallo, ta ce, "Ji jikinka don Allah, baka ko da shi ba Muhsin, ka dawo kamar ɗan prison. To ta dai zo ƙarshe, domin ni da dadan kamar zaɓar maka mata, nan da 2 weeks za a yi bikin ku, in baka yi ba za ta maka." Yayi sauri ya tashi zaune, idan shi jawur, ya ce mata, "Momi, dan Allah kar ku min haka, ina ji a raina Hanifa za ta dawo very soon. Mu ci gaba da rayuwar mu, dan Allah kar ku ce za ku min aure." Momi ta ce, "Kai kadai ke jin haka, aure ko an yi an gama. In ka so ganin yarinyar sai ka min magana na baka address ɗinta." Hawaye suka zubo mai, ya ce, "But Momi, ko da za ku min aure sai ku bani zaɓi, ba ku min auren dole ba. Da sai ku bar ni na kawo muku wacce nake so." Momi ta yi gajeren murmushi ta ce, "Ashe har wadda kake so gare ka? Ai na sa Hanifar ce kake nufi, ba ce ce ita. In ta yi waccan ba matsala, sai mu ba iyayenta haƙuri." Ya sadda kai yana hawaye, kwas ba wani so ba ne, bai dai so yana ganin ta cikin damuwa ne, sai yanzu ya san zafin rabuwa da masoyi. Bakin shi na rawa ce, "Salmat, my friend da ta zo nan nan month back." Mami ta yi murmushi ta ce, "Ta ita ce matar taka, kuma dama da ita kuka dace, don haka sai a daura a cire Hanifa daga rai, ka ba ta duk haƙƙinta, ita kuma Hanifa Allah ya bayyana ta in tana raye." Ya shiru bai ce komai ba. Momi ta tashi ta fita tana waya da wata mai gwal, wannan karan kila ita ce za ta yi lefen da kanta. Ta bar Muhsin zaune yana ta tunani, ti yake kamar ya buɗe ido ya ga Hanifa gaban shi don kar a yi auren. Da daddare a daji yana ɗakin Asad. Tun bakin ƙofa nake jin nishi da kuka kuka ne, sauri na shiga don ganin halin da kawalli ke ciki. Asad na zaune ya ware kafa tana saman bananar shi, yana ta sex da ita, yana ɗaga ta ya maida ta kanta da kanshi. Na kalli fuskar Hanifa da jikina ko kaɗan ban gane ta ba, ta yi baki sosai, fatar ta ta bushe, kanta yayi baki. Bakin su ma ta daddale kamar na maza. Abin da ya ƙara bani tsoro da na ga cikin ta ya turo sosai kamar cikin 7 months, kuma yana 4 months. Kawai breast ɗinta duk sun kwanta saboda murza da tsotso, ga rashin abinci duk ta harmutse. Ina ta ɗaga ta sama da ƙasa, wanda take jin hakan ana dunguro mata cikin ta, shi yasa take ta kukan wahala, wanda hakan ke wa Asad daɗi a kunne, yana jin kamar kukan sex ne. Sai da ya kawo sannan ya kuma sa ta ta yi goho ya ci gaba da cinta. Sai da ya gaji sannan ya koma ya kwanta a bed yana mai da numfashi. Ta yi sauri ta kwanta tana hawaye sosai. Asad na kwancen yake, "Ki min shiru useless, har yanzu kin isa ba da ni, kullum sai kin min kuka, ke kaɗai ce mai ciki, baki gansu da yawa ba, nonsense."
Gobe I will go to somewhere, zan yi ciki sannan zan dawo. Ki tabbatar kina cikin ɗakin nan ko da wani lokaci. Za su riƙa kawo miki abinci. In kina son wani abu ki musu magana. Cikin ranta ta ji dan sauƙi, at least za ta rabu da wannan sex ɗin da yake yi kamar inji. Tunda asuba ya fita ya tafi bayan ya ba ogansu in baya nan ajiyarta. Hanifa na ganin ya fita ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Shi ga ogansu dama ya daɗe yana sha'awar Hanifa. Bayan tafiyar sai nufo ɗakin ya buɗe ya shigo ciki. Hanifa ta yi sauri ta tashi zaune tana kallon bayan shi. Ya kulle ƙofar ya waiwaiwai yana kallon ta, yana mata wani mayan kallo. Ta ja jiki, jikinta na rawa, ta makure jikin gado. Yayi ta matsowa ta kawo ya kawo wurin ta, ta gama kafafu da ta da kai ta duke, jikinta na rawa. Ya sa hannu ya balle belt, wandon ya zube ƙasa, ya cire riga ya cire shirt. Tana game ta ji an daga ta sama an ijiye saman bed. Ta zaro ido tana hawaye ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, bani lafiya sosai." Ya falla mata mari. Ta rufe baki da hannu tana ɓoye kukan, tana kallon bananar shi kamar sandar rake mai gwaɓi doguwa. Ya haye gadon ya jawo ta ya cire rigar ta da tsiya, fuskar shi baki kiran ya bargar ya wage mata kafafu. Ya tsaya yana kallon bajina ɗin wurin, yayi baki sosai ya kuma buɗe sosai. Ya ja tsoki ya ɗauki duk ɗin shi ya cusa ciki. Tsulum ya ji ya wuce, ba wani matsatsi sai dai warm na nature nata ne da weight. Ya dinga caccakar ta da ƙarfin tuwo. Ta dafa cikin ta da take ji kamar zai taɓo mata zuciya saboda yadda yake yi sama yana gujewa tsokanar ta, yana ta motsi yana sex da ita tana hawaye da kuka. Sai da yayi zuwa uku yana yi yana murzar breast ɗinta da suka zube, sannan ya dan kwanta yana mai da numfashi yana kuma kallonta tana ta kuka, fuska da mai da mai da majina. Ya daka mata tsawa, ta shiru tana hawaye. Tashi ya ɗauke ta ya ijiye ƙasa, ya sa ta yi goho ta haɗa hannuwa tana roƙon shi ya haƙuri, "Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah." Abin ya bashi haushi, yana commanding ɗinta tana bashi haƙuri. Ya yi sauri ya ɗauki wandon shi ya zaro iroka daga aljihun wandon, ya zo ya ja hannunta ɗaya da ƙarfi ya jawo ƙar ya yanki tafin hannunta. Kate ta yi ƙara jin mungun zafi tana kuka. Ya saki hannun, jini na ta zuba, ce, "Shut up ko na yanke miki harshe yanzu." Ta yi gum tana ta raba ido. Ya maida ta hadoken ya sai ta anus ɗinta ya fara kutsawa da ƙarfi. Hanifa ta matsa lips don kar ta kuka, hawa yana ci gaba da zubo mata. Zuciyarta na ciwo jin anus ɗin ma sai an daddage ta. Ya saki baki ya riƙa ihu yana bugunta da ƙarfi, cikin ta gaba ɗaya ya koma gefen ciki ya takure wuri ɗaya. Ya ci gaba da yi sai da ya gaji sannan ya sake ta, ya zara abar shemi da kaya ya fita yana hito. Yana fita ta fashe da kuka, ta kalli jikinta duk yadda ta koma, ta ce, "Ya Allah ka ƙara min haƙuri, ka bani ikon jajircewa na jure azabar su, ka ƙara min tsawon rayuwa, ka tsayar da ni daga hannun azzalumai." Teta muryar tana sarƙewa. Ta ɗago hannunta mai katuwar yanka tana kallo tana hura mai iska bakinta saboda zafi. Shi ko oga na fitowa rana ta ganyare har wanda ya kai Asad ya dawo ya tare shi ya ce, "Oga, ya dai na ga kana ta mai ko dan ka ɗano ne? Ni ma fa ina son na ɗana don in ji me yasa oga ke ta binta. Na san da wata a ƙasa." Oga ya ce, "Je ka kawai ka huta abin ka ta yi, ai akwai ni'ima sai dai duk ya cinye ta. In kana son kamu ka je mata ta baya." Ho ho ho, abin ba magana, je ka kawai, ai za mu yi ta kai mata ziyara kafin ya dawo. Direba ya ce, "Sai oga, sai oga," yana haɗa hannuwa alamun sara wannan, sannan ya nufi ɗakin dan shi ma ya ɗana. Ya turo ƙofar gagab. Hanifa ta saki hannunta ta kai hannu ta ɗauko rigar ta, jikinta na rawa za ta saka. Direba ya mai da ƙofa ya rufe, ya kalle ta, jikinta na ta rawa. Yi katuwar miƙa ya ɗaga hannu sama ya jijjiga. Ya ƙarasa inda take tana ta nera gyara doguwar rigar, ya sa hannu ya ja ta sama ya yi fingili da ita gefe. Hanifa ta yi ta kwara baki tana kuka, ya dariya yana kallon ƙaramin bakin da ya daɗe yana mai tarsayi, sauri ya cafke shi riƙa tsotsa da ƙarfi a zafafe. Hanifa ba bakin kuka ta ci gaba da hawaye, ya ɗora hannu saman breast ɗinta yana yamutsar su a haukace a rikice. Ta ramtsa idanu gam tana sauraron tashin kalar azabar. Ya mai da baki kan sai ci gaba da tsotsa fiye da jariri yana haɗawa da haƙori. Hawaye na ta zubar mata. Yana tsotsar ta ya ɗage mata kafa ya gwagwada mata yatsu huɗu duka cikin bajina yana lalika yana nishi. Zafin da take ji ya wuce tunani, ta dafa kanta da duka hannu biyu saboda yadda rabin brain ɗin take barazanar tsinkewa saboda zafi. Sai da ya release a hakan yana ta gurnani sannan ya sauke ta ƙasa yana ta hawaye. Ya ɗauki katuwar bananar tashi kamar hannu a dunkule yana ta fidda ruwa ya ɗora mata saitin baki. Ta yamutsa fuska ta dumtsa bakinta, ya kwaɗa mata mari da sai da bakinta ya fashe. Ta yi baya za ta faɗi kwance, riƙe ta gam ya tura mata bananar a baki ce, "Go on da faɗa." Hawa yana zuba ta fara shan bananar, baki na fitta jini yana ciwo. Bananar na kai mata har kusan makoshi tana dungurin shi azaba zalla.
Tana ta yi tana kuka. Ya zo ya release, ya kwara baki, ya dinga zunduma ihun daɗi wanda ya sa wasu suka zo suka yi tsaye suna jiran ya fito. Ya zuba sperm cikin bakinta mai shegen yawa, ta gumtsa baki, wani ya dalalo har a gemu, ya balla mata harara ce, "Haɗiye shi shegiya." Ta bata fuska, amai na taso mata. Ya zaro bindiga zai harba mata a kafa, ta yi sauri ta haɗe shi, wuce kut cikin ciki. Ya ce, "Iska, oya duka maza." Ta duka tana kallon bindigar. Ya saka a bar shi da take har yanzu sambal, ya fara yin anal sex da ita. Ina yi yana kura da ihu. Futfat ruwa suka riƙa zuba cikinta. Yana ta zufa yana sauke numfashi, ya maida ta kan bed, ya hangama kafar ta, ya daga ta sama. Ya kneel down ya ci gaba da sex da ita, yana ta nishi yana kuwa, duk ya faɗa wa saura akwai garaɓasa a nan ɗin. Sai da ya samu relief a hakan ɗin kusan sau biyu sannan ya sauka a gadon. Tana ta nishi tana juya kai. Hawaye ma sun yi tsaye, cikin tana mungun ciwo, jikin tana ta rawa. Ya mai da wando ya kalle ta. Ya zaro ta baya kunna jiya ya fita abin shi yana sawa a ran shi kullum zai riƙa zuwa yana ɗibar kasan shi. Yana fita ya ga wasu biyu tsaye, ya kalle su ya ce, "A kai lafiya?" Suka so su kai suka ce, "Muna so mu dan tsoma ne mu jiya, wallahi ihun ka duk ya tashe muna hankali." Direba ya dariya ce, "Ha ha, ai sai da naje aljanna na dawo, ai dole oga ya liƙe. Amma yanzu tana can kwance, ku bar ta ta huta, kar ku je ku karasa ta, oga ya dawo ya tarar bata. Ku bari zuwa al'asar ta dan huta, sai ku dawo ku ɗebi rabon ku." Suka ce, "Ha, za mu jira." Suka koma wurin wasu ɗakuna. Direba ya nufi hanyar faɗa ya kai labarin daɗin da ya sha. Hanifa na kwance tana ta juya kai, tana sallallami da bajina ɗinta da anus da hannu, tana kwancinta da lips ɗinta suna ta zut zut saboda zafi. Bayan ruwa da ke ta ambalowa daga bajina ɗinta, ta ji kuma suna fitowa daga anus da ɗumi-ɗumi. Ta kai hannunta marar ciwon ta taɓo. Ta ɗago hannun, me za ta gani? Jini jawur. Hannunta ya ɗauki rawa, tana ta kallon jinin, jikinta na rawa sosai. Ta ɗauko da kallon hannunta, ta ji an buɗe ƙofa. Ƙarar jin ta ta yi kamar an soki ƙirjinta yadda ya wani irin bugawa. Ta yi sauri ta kalli ƙofar, ta zaro ido ganin wani shantalelan matashi shi ma ya zo testing. Hawayen tausayin kanta suka ƙara wanke mata fuska. Ya shigo ɗakin yana ta kare mata kallo, ganin hannunta duk jini ya ja tsoki ya isa wurinta. Ta rumtsa ido tana ta salati, a cikin jikinta tana jin kamar mutuwa za ta yi. Ba tare da ya cire jeans ɗin jikin shi bai fito dick ɗin shi, ya zo ya ware mata kafafu. Ta cije baki tana jiran jin tashi kalar muguntar. Yana buɗe mata kafar ya ga jini yana fito mata, sai ya fasa abin da ya niyya, ya ja tsoki ya sakar mata kafa, ya maida abar shi a wando, ya buɗe ƙofa ya fita. Ta buɗe ido jin ya tafi, ta fara ƙoƙarin tashi zaune, ta saka yan rigarta. Yana fita je ya ɗauko Dakta Tsoho ya shigo da shi ɗakin. Time ɗin har ta saka rigar tana kwance saboda zama ya gagare ta saboda ciwon anus. Ya tsayar da Dakta Tsoho gabanta ya ce, "Duba ta, kasa irin taimakon da zaka bata." Jikin dakta na ta rawa, ya taɓa jikinta, ya ɗago hannunta ya kalli zurfin ciwon, bakin shi na rawa ce, "Magani za a bata da allurai na pain relief." Matashin ya fallar masa kai ya ce, "Dan ubanka, har can ƙasanta zaka duba, duk sun kwakule shi." Tsoho jiki na rawa ya ce, "Ba aiki na ba ne, ban sani ba." Ya falla mishi mari ya ce, "Kwaman, duba ta haka nan." Jikin tsoho na ta makirkita, ja rigar Hanifa sama, ya ware legs ɗinta da suke ta rawa, ya ga tashin hankali, ya miƙe da sauri ya ce za a yi mata wound healer injection saboda ba ɓangaren shi ba ne. Ya ce, "To yayi maza ka kwaso kayan aikin ka ka zo ka yi mata." Tsoho ya fita da sauri ya je ya ɗauko, ya dawo ya yi mata allurorin, ya bata magani wancan, ya bata ruwa ta sha, ta koma ta yi kwancan tana jin dama dama. Tsoho na gama yi mata ya kwashi kayan shi ya gaba. Matashin ya kalle ta ya ce, "Ke kuma ki yi sauri ki wartsake kafin magariba dan zan zo testing hope kin gane." Hanifa ta yi tsit tana jin shi har ya fita, hawaye suka ƙara zubo mata cikin ranta. Tana jin dama Asad ya dawo yanzu, ashe sauƙi take samu a gun shi duk azabar shi ko. Da daddare ta karɓi bakuncin kusan mutum biyar, dukansu kuma har da anus suka yi da ita. Wani ma a nan ya kwana. Da safe Muhsin na kwance sashen Momi, ya zuba wa akwatuna dozin ido. Da jiya jiya nan aka haɗa su. Momi na ta shirya kaya cike da Amra da mai aiki. Ya lumshe ido yana jin wani kala. Wayar shi ta yi ringing, ya ɗauka ya kara a kunne. Hafiza ta ce, "Salman, na kira na yi maka godiya da kayar da zaka aure ni, kayar da zaka taimaka min, na gode sosai." Muhsin ya lumshe ido a hankali ya ce, "Salma, ki daina min godiya, kin san ina son ki, na taɓa faɗa miki a can baya, yanzu kin ƙara samun babban wuri a zuciyata. Ni ne ya kamata na gode miki da yake so na yake damuwa da damuwata, na gode." Momi tana ta kallon shi tana murmushi, shi ko idanuwan shi lumshe, bai yi mana tunanin tana ji ba. Hafiza da daɗi ya yawa ta rasa ina za ta sa kanta. Salman na faɗa mata love. Murya tana rawa ta ce, "Will be mine and me ours."
Ya yaɗa kai kamar tana gani, ta ce, "I'm very happy, Allah zai cika min burina. Sarmad, kai ne nake mafarkin ka zama mijina a koyaushe. Ina ta jin daɗi ganin za mu rayu a tare a matsayin ma'aurata." Ya ce, "Me too in brief." A hankali ta ce, "I love you." Ya ce, "Love you." Ta kashe kiran. Momi ta ɗora hannu a hanci tana ranga da guda, ya buɗe ido yana ta kallon ta yadda take doki ba kamar na Hanifa ba. A ranar aka gama haɗa lefe, uban uban suwan shekare aka tafi kai shi a jirgi. Hafiza ta yi murna sosai, musamman yadda ta ga momin shi na santa. Ranar mai gyaran jikinta ta iso daga Maiduguri, ta fara gyara ta ciki da waje. Bayan 5 days aka kamo aka sallamo su dadan Hanifa suka dawo gida, ya warke sam, sai dai damuwa da ke cin zuciyar shi akai akai. A wannan 5 days ɗin Hanifa har ta daina gidayar masu shigo mata. Shigowa kawai suke kowane lokaci, dukansu suna mata azaba, amma ba kamar ogansu ba. Don duk ya zo sai ya jibge da sannan yake tafiya. Asad na can, hankalin shi kuma na kan Hanifa. Sun yi waya da ogan, ya ce shi so oke, sai ya ji duk yayi kewarta. Sai lokacin ya ƙara gane yadda ya yi sabo da ita. A can kuma an kai kuɗin auren su Nazir, ba a sa rana ba. Salimar za ta je ƙasar waje, za su yi watanni, sai ta dawo za a saka rana. Hafiza da friend ɗinta na ta shirin biki, su momi ma haka. Ana saura 2 days biki, daɗin shi da kai wa daɗin Hanifa ziyara ya gano shi, ya faɗa mai abin da ake ciki. Daɗi ya masa fatan alkhairi. Ranar Juma'a su Hafiza suka yi friend da ita da friend nata. Momi kuma ta shirya dinner gobe bayan an kawo amarya. Shi dai Muhsin ya samu yayi shaving, amma baya hidindimun komi. A yau din Asad ya kamo hanya, maimakon gobe cikin dare suka iso dajin. Wannan ya sa helicopter har bakin sansanin su ya ajiye shi, yana fitowa yana nufi ɗakin shi direct. Suna ta murna ya dawo, shi ko hankalin shi na wurin Hanifa. Ina zuwa ɗakin na buɗe tun a ƙofa ji nishinta da kukanta kaɗan kaɗan. Hakan ya sage mai gwiwa, yana jin tausayi da kishinta. Jiki mace ya shiga ɗakin ya tsaye, wani ƙato ya sa ta ta yi goho yana ta cin anus ɗinta. Idan Asad jawur ya fito bindiga aljihu ta ya ɗauke kan katon, jini na da brain suka tarwatsu har jikin Hanifa. Ta yi sauri ta matsa, jikinta na ta rawa tana hawaye. Katon ya zube wurin a mace. Asad ya dukar da kai, zuciyar shi na zafi. Ya karasa shigowa ya ɗaga ta tsaye yana bin jikinta da kallo yadda ta ƙara takumewa fiye da yadda ya batta. Ya ja ta kan bed tana ta biye yana hawaye, ya buɗe gabanta ya girgiza sosai ganin yadda wurin ya dawo, idanuwan shi suka ƙara yin red. Ya buɗe tafin hannunta ya ga katuwar yankan da ta rami duk da ta warke. Bakin shi na rawa ce, "Who did this to you? Waye ya miki haka?" A tsawace ta fito ido waje tana tararraba, sai ɗauki rigar ta ya sa mata. Ya ja ta ƙi da cikinta suka yi waje, duk suna wurin weapons da ya kawo, ya daka musu tsawa, duk suka shiga hankalinsu. Ya daga murya kira sauran suka taho a guje. Kiran oga suka zo suka yi tsaye, bisu da kallo ɗaya bayan ɗaya. Hanifa na jikin shi kalle ta tsawace, "Duk wanda ya taba shiga wurin ki, ki nuna sa." Kan tana ƙasa ta ɗan ɗago ta kalli fuskokinsa, sai ta gama kamar su duka ne. Ta yi sauri ta mai da kai ƙasa ba tare da ya maimaita question ɗin ba, ya falla mata mari. Ya ce, "Nuna su dan ubanki." Jikinta ya ɗauki rawa, ta ɗago, ogan na tsaye, duk suna ta mazurai. Ta nuna ogan da yatsanta da ke ta rawa. Ba ɓata lokaci Asad ya ɗurme mashi kai, ya sulale ƙasa, ya ce, "Oya, nuna su." Su ko duk sun sha jinin jikinsu. Ta sake ɗagowa ta kalli direba nasu, ya fi mata ciwo tun kan ta nuna shi. Asad ya ɗurme shi, ya ƙara sai ta bindigar, ya ce, "Oya." Ta kalli wani shege da ya sa ta ta kwana tana tsotsar mai duk. Asad ya durme shi. Ta kalli wanda ya kwana da ita jiya, Asad ya durme shi. Ta kalli wasu biyu da suka je tare suka sa ta tsakiya suna ta yin yadda suka so da ita. Asad ya durme su, ran shi ɓaci ganin sun takaita shi, ya ce, "Sewa." Jikin shi na rawa, ta girgiza kai kawai domin ba zai yi sauran da suka kai mata ziyara suna ta tsufa suna ta zufa. Asad ya ce, "Ku kwashe su ku je ku cinna musu wuta, tsinannu ne. Wannan shine hukuncin shine ga duk wanda ya ƙetare magana ta ya karya doka." Suka ce, "Sorry boss." Asad ya ja ta ya maida ta ɗakin, ya fita ya sake dawowa ya kunna shisha yana zuka sosai. Ko ya ji bai ɗauki ɗayan leza ya bata ta amsa, jikinta na ta rawa, ta fara zuka ita ma tana hawaye. Asad ya yi ta jin tsuki ba adadi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.